Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikin.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyan shafukanmu na intanet da suka hada da Facebook, Twitter da kuma YouTube. Sannan wannan shiri na tattaunawa yakan gayyato fitattun mutane da suka hada da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da sauransu, har ma da sarakuna da makamantansu, domin yin duba akan waɗansu batutuwa da za su kawo ci gaba a ƙasar mu Najeriya, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau mun wato zagayo kuma domin ɗorawa a cikin ɗaya daga cikin shirye-shirye na wannan wato tattaunawa, inda kuma muka karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma mamba a ita wato kwamitin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai ci ta APC, wato Bola Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato Alhaji Yahaya, Alhaji Baba Yahaya, wanda shine za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi irin rawar da jam'iyyun siyasa ke takawa, kuma shin za su iya bin ka'idojin da hukumar zaɓe suka gindaya na yin wannan yaƙin neman zaɓe lami lafiya ba tare da an cutar da kowa ba, kuma har aka yi ga samar da zaɓe watakila mai inganci a 2023 na shugaban ƙasa da ke tafe. Honorable Yahaya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, barka.
Wa alaikum salam. To kusan za mu iya cewa yaƙin neman zaɓe ya kankama ka'in da na'in, inda duka waɗannan 'yan takara na shugaban ƙasa 18 kowa ya a dukufa wajen ganin cewa jam'iyyarsa ce ta kai ga nasara, duk da dai akwai wasu huɗu da ake a iyakancewa, wanda kuma watakila tattaunawa mu ta gaba za ta shafi waɗannan manyan jam'iyyu guda huɗu. Amma duk da haka dai na san ka yi imanin cewa APC ce ke da nasara. Amma idan ya tabbata, za mu so a cikin shimfiɗar ka mu ji ta ina kake ganin cewa APC ta cancanta ta sake dawowa bayan shekaru 7 ko 8 da 'yan Najeriya ke kokawa da wahalhalun rayuwa da sauransu, kafin mu duba shi wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen da ka kasance mamba a cikinsa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu.
Alaikum salam.
Tambayoyi ka dai ya kunsa kan irin abubuwan da gwamnatin APC, irin achievements da aka samu da kuma wanda shine zai ƙara ba da dama 'yan Najeriya su ƙara zaɓen APC.
Eh, haka ne.
To, da farko dai shi harkar rayuwa da kuma irin idan ka duba ma ko a kundin tsarin mulki, farko abu haƙƙi na al'umma akan gwamnati shine tsaro.
Kuma a lokacin da wannan gwamnatin ta zo a 2015, kowa ya san irin halin da mutanen Najeriya suke ciki lokacin Boko Haram, sai dai yadda suka yi a lokacin nan. To kuma insha Allahu, da yardar Allah, yanzu wannan abin ya zama labari.
Na Boko Haram.
Na Boko Haram. Abin da yasa na ce ya zama labari, saboda abin canja salo yake yi. Daga Boko Haram aka zo aka samu Fulani herdsmen. Yanzu haka abin ya canza salo kuma ya koma banditry da kidnapping.
To shine na ce
abubuwa harka ɗaya ce. Kawai dai abin yana canza salo ne. Shi yasa da ka gaya maka shi ya Boko Haram yanzu ba labarin shi, saboda duk harka ɗaya ce kawai. So alhamdulillah, kaga a wannan harkar tsaro ma yanzu duk kusan a Abuja a wannan lokacin, a wancan lokacin, ko a Abuja ma tafiya ma sai a hankali, ka tashi daga gidanka ma ka je ofis ɗinka ka yi abin nan. Amma dai alhamdulillah, yanzu wasu abubuwa an manta da su, ko ba gane ba? So abun kuma sai yana canza salo. So alhamdulillah, a ɓangaren tsaro dai kam wannan alhamdulillah. Ko don haka ya kamata a ce wannan jama'an Najeriya nan su zaɓi jam'iyyar APC a matsayin cewa wannan haƙƙin dai gwargwadon iko ta sake wannan haƙƙi.
Ta yaya al'ummar Katsina, Zamfara, Sokoto, Kaduna za su iya fahimtar cewa an samu tsaro?
Na'am. So su kaga waɗannan mutanen, kamar yadda na gaya maka, abin canja salo yake yi. So kaga lokacin da yake Boko Haram, an taso ne daga can wuraren North East, su Borno, Yobe da sauransu. So amma abin kuma da yana canja salo, da ya zo aka zo Fulani herdsmen, sai abin kusan kamar ya koma kudu ta arewa ta tsakiya, that is North Central kenan, ko ba haka ba ne? Su Benue, su Plateau da sauransu, ko ba gane ba? To yanzu kuma abin ya kara canja salo ne, kuma sai ya dawo North West. So kaga su yanzu ya kamata su sani cewa wannan abu hatta al'umma suna ba da wani mataki wanda yake kawo irin wannan matsalolin. Sannan yanzu nan kamar yadda kake ji, wannan shi shugaban 'yan ta'adda ɗin nan na Zamfara, har wani title ake bashi da waye waye da sauransu, ko ba gane ba? Amma kuma zahiri ya nuna cewa ko a waɗannan garurukan nan waɗannan An samu sauƙi.
an samu sauƙi.
Sannan kuma dai idan ka duba most of the issues, zaka ga abin ya kunsi har da su sarakuna ko kuma hakimai da sauransu, saboda an samu instances da yawa.
Waɗansu dai daga ciki.
Eh, shi ne ce a yawanci kam, saboda idan ka bincika ai wasu din rufewa suke sai abin ta buɗe, ko ba gane ba? Yanzu haka waɗannan abubuwan suna faruwa, amma kuma alhamdulillahi mutane yanzu nan kana ganin ai akwai sabon abin nan da aka yi launching na notice da ai Kaduna labarin ya canja, ko ba haka ba ne? Kaduna yanzu minimally dai akwai labari ya canja, saboda an koma an ci gaba da harkar rayuwa da sauransu. Kuma insha Allah ko ga
Ga jirgin ƙasa ma ya koma.
Birnin ƙasa. Ko shekaran jiya ma shi wato shi dan takarar shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu na APC, ya je Birnin Gwari, ko ba haka ba ne? To kowa da Najeriya ana ganin dama kaman wai wannan Birnin Gwarin wai kaman is a no go area gaba ɗaya, da ka kama hanyar nan shikenan kawai. To amma alhamdulillah, kaga wannan an samu sauƙi insha Allah, kuma jama'a za su gane cewa wannan abu ne ba abu ne wanda za a gama da shi a lokaci ɗaya ba, amma da yardan Allah dai za a samu sauƙi insha Allah.
To amma za a yi la'akari da zuwansa wannan Birnin Gwari, ai za a ce da tsaro, wanda yake neman takarar shugaban kasa, ai tsaron da zai tafi da ita.
Ai idan ka duba lokacin da ai ko lokacin da shugaban kasa, kamar kai maganan Katsina, aka ce shugaban kasa zai je Katsina, sai aka ce gashi har aya takin presidential convoy, ko ba haka ba ne? So ka gani, idan dai har suna nan din, za su so ai Yawwa, a san cewa suna nan.
su dan tada kura.
So kaga tun da ba a yi ba, ba sa nan kenan. Kuma an insha Allah abin ya ragu.
To baya ga matsalar tsaro, musamman wannan tsari na kuɗi ɗin nan da aka fito da shi, wanda duk za a iya cewa suna cewa ma a dalilin wannan su suna ganin kawai APC ta gama faɗuwa, an takura mutane, an tilasta su yin canjin kuɗi cikin kankanin lokaci, yanzu kuma ga wata doka da za ta takaita fitar da kuɗi da sauransu. Me za ka ce akan wannan?
To alhamdulillahi, kuma kai ba ɗan jarida ne, kuma ka sa abubuwan da suke gudana. Yanzu wannan policy ɗin da aka kawo na canja kuɗin nan, gaskiyar lamari, ka duba irin abubuwan da suka dinga bullowa, kuɗaɗe da aka ɓoɓɓoye, kuɗaɗe da suka rurrube.
Haka ne.
To kaga yanzu wannan policy ɗin ya nuna cewa dama akwai wasu abubuwa da suke gudana waɗanda mutane ne suke riƙe kuɗaɗe na ƙasa. Inflation kullum abin yana rising. Ashe mutane ne suke riƙe kuɗaɗe, akwai cash da yawa hannun mutane, wasu ma har sun rube, sun yi waye-waye. So yanzu dole kuma ana maganar digital economy, ko ba gane ba?
Idan har mutanen Najeriya sun yarda da cewa tsarin mulki ya zauna ne akan gaskiya, ya kamata su san cewa wannan tsarin na gaskiya ne, saboda abu ne wanda yake nuna duk wani hanyar tafiya ta kuɗi, especially ba ta gwamnati. Idan transfer za ka yi, an san inda kuɗin ya shiga, inda za a iya tracing, ko ba haka ba ne? So wannan is policy ne wanda is anti-corruption idan ka duba, because is yana phasing out kuɗi daga hannun mutane. Sannan kuma dama ai abin da ya sa kaga mutane, jama'a ake harkan cash da yawa, saboda ba sa son a yi tracing ɗinsu. Yawanci irin abubuwan da ake yi da kuɗaɗe na cash, magudan kuɗaɗen nan sosai, ba harkan Allah da Annabi ba ne, miyagun ayyuka ne. Shi yasa ba sa son a yi tracing ɗinsu. So kaga wannan policy din, alhamdulillah, kaga kai ma idan ka duba zaka ga cewa akwai benefit a ciki wanda dai al'umma za su amfana sosai sosai.
To na'am. To mu koma ɓangaren kamar shi wannan dan takara naku, ana nuna baya ga tsufa akwai kuma rashin lafiya da shi Asiwaju yake fama da shi, har ma an ga irin watakila wasu na danganta tsufa ɗin ya kai shi ga a jihar Plateau yana addu'a ga jam'iyyar PDP a maimakon jam'iyyar APC. Sannan ko zuwansa Chatham House an ga yadda ya yi ta wakilta mutane su amsa tambayi, wanda duk ana ga kamar rashin lafiyar ce ta sa ba zai iya yin irin waɗannan abubuwa ba.
To da farko dai kaga shi rashin lafiya da rayuwa duk a hannun Allah suke.
Haka ne.
Kuma a matsayinmu na mutane, shi rashin lafiya ba a rubuta shi a fuska, duk da dai wasu alamomin za ka gane su, amma kuma tabbacin cewa mutum yana da lafiya ko bayi da lafiya, dole sai an je an gudanar da test, wato an duba Medical report, ko ba haka ba ne?
bincike.
Shi ne wannan ba musu ba komai, an san cewa wannan haka yake.
A ce kamar likitan sai fito ya ce bai da lafiya.
Shi zance na lafiyan jiki, idan ka duba irin ayyukan da mutum yake yi, ko ba gane ba, abubuwa da suke gudana a rayuwar shi, kai ma da kanka zaka ba kanka ansa wannan yana da lafiya ko bai da lafiya. Mutanen da suke meeting kusan awa 20 a cikin awa 24, suna cikin aiki ne kullum, safe, dare, abin na rana. Kana ji, mutanen nan suna yawon campaign, suna waye waye, sannan wai ba a taba zuwa aka ce eh ana bukatan shi a wani wuri ko kuma wanda sai dai kuma wannan debate da ya ce ba zai je ba, kuma yana da hujjansa, saboda abubuwa da yawa sun nuna cewa wasu media houses din su suna acting scripts, akwai wasu irin manufa da suke son su cimma. Shi yasa idan ka gano a matsayinka na dan siyasa, dole kai ma za ka Yawa.
kaurace musu.
So kaga yanzu su waɗannan gidajen jaridun nan, sannan kuma aka zo maganan cewa wai maganganun da yake yi da sauransu, shi lafiya dama ko kuma aiki da yawa, ai ko shi ma Atiku Abubakar jiya jiyan nan aka ce wai gashi nan dai an nuna shi yana cewa AP PDP.
A Plateau.
To ka gani kuma a wuri ɗaya ma the same thing a Jos, kowa shi wa Asiwaju. So amma kuma shi ma Peter Obi, idan ka duba, akwai lokacin da ya je Nasarawa yana cewa wai Nasarawa is a big country ko kuma is bigger than Israel. So waɗannan abubuwa ne wanda kawai yanayi ne yake kawo wannan abu, especially idan ma akwai gajiya a jikin mutum, ai wasu abubuwa dole kawai zaka daure dai kawai
To amma me yasa ake kambama irin waɗannan kurakurai na 'yan siyasa?
To ai harka ce ta siyasa, kuma abubuwa ne da yawa wanda ka san abu ana cewa propaganda, ko ba haka ba ne?
Kowa na neman dalilin da
Yawa, so haka abin yake. So kuma yanzu waɗanda suka yi kuwa a wancan lokacin waya ci baju, to yanzu ka ji su sun yi shiru. Eh, kaga yanzu
Saboda nasu gwanin shi ma.
Shi ma ka gane ai. So yanzu wancan kushe wanda suka yi a wancan lokacin, yanzu fa wannan me yake nufi? So kaga kuma ba labari, sun yi shiru.
Gaskiya ne. To a mu dawo kan wannan shi kwamitin yaƙin neman zaɓe, wanda mun ga an zuba matasa maza da mata cikin a wannan yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmad Tinubu, wanda amma da farko akwai ƙurar da ta tashi har wasu matasa suka ce ba za su yi ba, sun ma janye. Daga baya kuma sai muka ji kamar sun ce sun koma. Amma dai me yake faruwa ne a cikin wannan tafiya?
Eh, to kaga shi kwamiti dama ana tsara shi ne akan wasu rules and regulation ko kuma terms of reference. Sannan kuma shi wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan ka duba akwai directorate guda ɗaya abin shi na youth, na matasa, kamar yadda akwai na mata. So kaga cewa wannan tafiyan yana Ba shi kusan tafiya ne wanda ma na matasa ne zamu ce, saboda idan ka duba yawanci ma kwamiti din, over kashi 60% a wannan kwamiti din matasa ne a wannan tafiya. Ka je ka duba kuma ka gani. So sannan kuma shi dama muna magana akan ma wai irin shi abubuwan da shi Bola Ahmed Tinubu akan ya je Chatham House waye shi idan ka duba shi ainihin shi dan takarar ma Ahmed Bola Tinubu, shi rayuwansa idan ka duba ya nuna cewa shi mutum ne mai hazaka wurin tafiya da jama'a. Kuma idan ka duba abin da ya zama da shi very prominent har yanzu kenan tun daga lokacin da ya bar gwamnati, saboda irin mutanen da ya gina, sannan kuma ya ba su dama su bunƙasa kuma su ƙara girma da sauransu, ko ba haka bane? So idan mutum yana da wannan yaƙinin ko kuma abin a rayuwarsa, za ka gane cewa idan ya samu mulki ko kuma yanzu ma da ake tafiyan wannan campaign ɗin nan, ba wai ya manta da mutane ba ne ko kuma ya bari abubuwa, ya san duk abubuwan da suke gudana, sannan kuma yana ba kowa dama ne ya kawo idea ɗinsu da sauransu. Kamar yadda kai magana aka yi a Chatham House.
Aka yi masa tambaya.
Yawwa, tambayan nan ma sai da aka ƙara yi masa kuma. Idan ka duba interview ɗinsa da ya yi da BBC daga baya, yawwa, aka ce to yanzu zancen shi security, insecurity nan da muke magana, aka ce mishi to kamar yadda suka yi bayani a can, ya magana akan wai shi ya Rufai ya ba da wannan ansa akan ya yi magana akan cewa za a ƙara mutane, Yawa, jami'an tsaro za a ƙara su.
Shi ya bada, Jami'an tsaro.
Kuma idan ka duba shi ma wannan policy ne wanda shi ne kusan abin da dai ya kamata ma gwamnati ta rinka yi akan harkan tsaro. Wasu yanzu suna kawo maganan zance wai wasu ya sunansu wannan Peace Corps da sauransu, wai saboda zai bunƙasa tsaro. Duka waɗannan abubuwan, tsaro dai abu ɗaya ne. Sannan kuma idan ka duba shi sauran jami'an tsaron, su civil defense, su police da sauransu, su ma aikin tsaron suke yi. So ba wai abin zai ƙara ci gaba bane wai idan aka dinga creating wasu sababbi, sai dai idan ma aka improving ɗinsu, aka ƙara musu manpower da sauransu. Yawwa, so shi wannan ma kawai ya Yawwa, shi wannan ma kawai zai solving wannan matsala kutun da dai duk albashi ne za Yawa, ƙara yawan 'yan sanda.
A maimakon a yi ta yin su daban-daban. A ƙara yawan 'yan sanda da dan ya Taba faɗa a Kano wasu shekaru tun ma bai zama ɗan takara ba, yana cewa zai mai da 'yan sanda su kai miliyan a biyar ko?
To ta har yawa Aka ce wai adadin ya ce wai bai za a ba su ce wai kaza kaza kaza. Shine wasu ke wannan. So abu ne wanda ba wai kawai dai bai san me zai faɗa ba ne ko kuma wai rashin lafiya ya hana shi magana ba ne. Ya nuna cewa shi tafiyarsa ba shi kaɗai ba ne.
yana ba da dama.
Tafiyarsa na jama'a ne, na mutane ne, kuma kowa da yake wannan tafiyan yana da dama ya kawo idea ɗinsa, sannan kuma ya kawo contribution ɗin shi a wannan tafiyan da ya dan bunƙasa wannan tafiyan. So
Eh, to amma bari in dan maida ka baya kaɗan inda ka nuna yana ba kowa dama. A cikin wannan kwamiti ana wasu suna zargin cewa an ba wa Faleke damar da ta wuce kima, wanda shi just ɗan majalisan tarayya ne kawai, amma akwai gwamnoni da wanda ake ga duk yana ba su umarni, wanda ake ganin haka bai dace ba. Kai ya kake kallon irin waɗannan korafin?
So kaga abu na jama'a dama kaga mutane daban-daban ne, kuma abu na jama'a dole za a samu irin ƙalubale haka dai na mu'amala da juna. So kuma abu idan ya zo shafi administration, ka san shi gidan siyasa mutane suna ganin sa ne kawai abu ne kawai dai ka zo na zo ne. Amma kuma shi kwamiti idan aka kafa shi, dole akwai secretariat, akwai yadda za a gudanar, saboda abubuwa ne wanda za a dinga report da sauransu, akwai secretariat. So kaga su kuma secretariat, daman nan da kake cewa an bada, wasu suna ganin kaman shi secretariat din kawai da an je kowa yaro ne a wurin za a faɗa kowa. So amma dole mutane za su kawo wannan zancen. Amma idan ka duba kuma shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tafiyan nan dai ya ba mu kowa dama, idan dai har da gaskiya ake yi, kowa dama. Yanzu ka duba a nan Abuja alal misali, ita Minister of State FCT Dr. Ramatu Tijjani Aliyu ta fito ta ba da gudunmuwa sosai sosai a tafiyan wannan Tinubu ɗinnan da kake gani. Kuma ita ce ta fara haɗa kan matasa da mata A wannan tafiyan tun farko. So kuma alal kaman ko a lokacin da ta rasa mahaifiyarta ba, ai Asiwaju sai da ya tattake je har gidan nan ya kai mata ziyara. Kuma alhamdulillah muna godiya da wannan karramawan da yake mata. So idan ka duba, mutane suna ba da gudunmuwansu, wasu kuma suna zaune ganin kaman ai shi campaign idan aka kafa shi lokaci ne na aiki. Kuma shi aiki ba wai dole sai ka bi tsari ba. Idan ka ga abin da ya kamata ka yi, sai ka yi, ko ba gane ba? Duk da dai wannan tsarin nan na kwamiti na secretariat din yana nan, amma idan aka ce aiki kawai dai mutane suna cewa wani zaka ji ya ce ba kira shi ba, wani zaka ji ya ce wai ba neme shi ba, wani zaka ji an ce a'a, ai an ɗora sunan wancan kaza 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 kaza. So akwai issues, wasu ma matsalolin su ne nasu na kansu, sai su zo su kawo su ce wai ai gashi wannan ya ce ba na son a sa sunanka, kai ka ce ba ka son a sa sunana, kuma dole a sa sunayen mutane, ko ba haka ba ne? To ya kake ganin wannan abin zai kasance? Kai idan kai na matsayin Faleke, kai ma abin zai confusing ɗinka, saboda wannan na kawo abin nan ɗin shi counter, kai kana tsakiya, ya za ka yi? So dole ne abubuwa jama'a za a yi haƙuri ne, saboda tafiya ne wanda kawai Allah dai ba mu nasara, saboda tafiya idan ana tafiya ai dole abubuwa za su faru. Burinmu shine dai a samu a ci wannan zaɓen.
To za a kai ga cin zaɓen da rarrabuwar kai, baka ganin haka zai iya haddasa matsala? Don wasu suna cewa akwai matsaloli kwance a cikin APC, kawai dai ana hangen na PDP ne, amma akwai matsaloli a ƙasa.
To ai idan ana maganin matsaloli a jam'iyya, idan ka duba a su jam'iyyu biyu ko uku ko huɗu wanda suka yi ƙarfi a wannan tafiyan. Na farko, idan ka duba APC, za ka duba irin mutanen da take da shi. Akwai gwamnoni, akwai ministoci, akwai sanatoci, akwai House of Representative, akwai House of Assembly, akwai ciyamomi, akwai kansiloli, akwai sauran jama'a.
Gwamnoni 22.
Sai ka duba sauran jam'iyyan.
Me suke da shi?
Yawa ce to na biyu jam'iyya ta PDP, gwamnoni nawa suke da shi, ministoci nawa suke da shi, sanatoci nawa suke da shi? So duk da dai zaɓe wani abu ne wanda shi ra'ayi ne na jama'a, amma ai shi tsarin siyasa dole sai akwai mutane masu faɗa aji a tafiya, saboda abu ne wanda dole sai an wayar wa mutane kai, sai kuma an je an kai wannan sako ga mutane, sannan kuma a zo a make sure cewa ranar zaɓe an fito ai wannan zaɓen. So ka gani, shi ba abu ne wanda kawai mutane dan kana sha'awan abu shikenan sai kasance haka nan ba ne. Dole sai an sa hannu an yi aiki. To kuma idan ka duba waɗannan jam'iyyun nan, APC ko wani Labour Party, waye waye, ita dai APC idan ka duba ta fi kowa a cikin waɗannan jam'iyyun mutane waɗanda za su iya faɗa a ji a tafiyan siyasan nan.
Kuma ba a samu rabuwan kai ba a tsakanin
To shi rabuwan kai ba abu ba ne wanda ya har zai kai ga wai a ce ba a san ci gaban jam'iyya. Kawai dai internal crisis ne is within, amma burin dai kowa a ci zaɓen nan.
a ci zaɓen To ba kamar PDP ba.
A to ita PDP kuma kaga abin ya haɗu da rabuwan kai, saboda yanzu haka ma wasu baka isa ka je wasu jihohin ma ka kira sunan candidate ɗinsu. Na karanta ma a kwana jiya ke da nake karantawa, aka ce Wike, gwamnan Rivers, ya je Benue wurin gwamnan Ortom, tunda ai shi ma dan G5 ne. Sai kuma ashe Atiku da Okowa suna nan za su sauka a filin jirgi na Makurdi saboda su je su hau mota su je Nasarawa su je campaign. Kan sun yi campaign a Nasarawa. To shi Ortom ya zo airport ya jira Wike, sai ya zo ya haɗu da Okowa. Shi kuma Okowa yana nan yana jiran Atiku ne. Ya ce, "A to yanzu kai har za ka zo jiha ta ma ba a sanar da ni ba, saboda Allah ina gwamna." Suka dai wasa raha da sauransu. Amma dai na ciki yana ciki. Ka gane? To shi Okowa ɗin ma, saboda shi Wike ya riga Atiku sokowa. Shi Wike da ya zo kawai suka haɗu da Ortom, shi Okowa kuma ya ɓoye kai, bai dan sun haɗu da Wike ba. To kaga wannan mutanen kuma wai ana cewa ana tare, ina tare?
Dama ai tunda aka ce G5
ba su haɗu ba har suka wuce, kuma ba su jira Atikun ba, ba ruwansu da Atikun. Gwamnoni biyu kenan, kuma akwai sauran uku. Wanda ma Bala Muhammad shi ma akwai zancen shi a gefe a Bauchi.
A shi yana cikin G5?
A baya shi ce shi G1 ne. To tun da ya ce G1, kaga shi ma akwai nashi damuwan.
To, duk da haka dai ba zai so a ce wata jam'iyya ta kada jam'iyyarsa ba a watakila zaɓukan da ke tafe.
Ai idan ka duba shi zaɓe na shugaban ƙasa, a zahiri ya nuna, ka gani a zankin Bauchi, Bauchi kan dai a North East take.
Haka ne.
Sannan kuma idan ka duba North East ma gaba ɗaya, da abin da ya kama daga Bauchi, Gombe, Borno, Yobe, Adamawa shi garin Atiku ne, ka gani?
Adamawa.
Duk da dai ba wannan ba baya nuna cewa ma zai iya, ba wai an sallama ba ne, saboda ai yanzu nan idan ka duba ma APC din wucewa take a Adamawan, saboda an samu jaruma 'yar siyasa a matsayin 'yar takarar gwamna, wato Senator Binani, ko ba gane ba? So yanzu ta sun rikice gaba ɗaya, har shi gwamna din ma dole ya sa shi ya je ɗauko mace wai a matsayin mataimakiya gwamna, a rage mata ƙarfi wai kaza kaza. So kaga su ma nan suna da abin nan issue. So idan ka duba shi Bauchi, shi Bala Muhammad ba na tunanin yana da wannan ikon da har zai ce ma mutanen Bauchi gashi ku yi APC ko ku yi PDP a presidential election. Abin da yasa nake son gaya maka, su siyasan Bauchi tarihi ya nuna cewa su suke yin mutum, ba mutum yake yin su ba. Yawwa, da gwamnoninsu da kowa da suke so. In sun ga dama su zaɓi wannan party, in sun ga dama su zaɓi wancan party. So su ne suke kawo mutum, ba wai mutum ne zai kawo ya ce musu su yi kaza ba. So kaga ba na tunanin cewa yana da wani iko da zai gaya ma mutanen Bauchi su ce wai. Sannan kuma idan ka duba mutanen Bauchi, za su duba irin karramawa da gwamnatin Buhari ta yi musu, sannan kuma irin tsohon alakan da ke tsakaninsu da Buhari, kuma matsayinsa na Buhari yanzu ba yi da wani burin ya handing over ma wani party in banda APC. Shi Buhari, a to shi ma ai a matsayinsa na shugaban kasa, a matsayinsa na shugaban kasa dole ya ba ma kowa dama ya zaɓi duk fatin da yake so, amma a matsayin shi na dan jam'iyya na APC yana so a zaɓi APC, dan saboda shi kanshi zai zaɓi APC.
Bai fito karara ya faɗi haka ba, har ma wasu suna ganin cewa bai ƙaunar ma Tinubu ma ya ci zaɓe.
Ai to wannan faɗa ce mutane suke faɗa, faɗa ce suke faɗa. Kuma ni abin yana bani mamaki ma, wai mutane kwanan da na fara jin waɗannan zantukan, wai aka ce wai Buhari baya so. Ni dai abubuwan da na sani ko kuma dai abubuwan da nake gani a jam'iyyar APC, ba matsala ko ɗaya. Aka zo aka yi wannan presidential primaries ɗin nan, aka zo aka gama lafiya lau. Sannan kuma har yau cikin waɗanda suka yi takara ba wanda ya fito ya ce baya yi. So kaga ban ga inda mutane suke cewa ko akwai wani matsala ko a ce wai Buhari baya abin nan. Shi Buhari ai a matsayinsa na shugaban kasa dole ne ya ba da duk wasu abubuwa da zai sa a samu free and fair election, amma kuma ba yi da iko shi ma da zai gaya ma mutane ga inda za ku yi, sai dai jama'ansa da suke son sa ya ce musu to ni, ko kuma da ya nuna inda yake, kaga dole jama'ansa da suke bin sa dole su bi su ma ko, amma ba wai lalle lalle ya ce wai ayi kaza ba. So ko yana so ko baya so, abin da ma nake gaya ma wasu kenan, nake cewa ai shi Buhari yanzu nan ko yana so ko baya so, mulki dai na Allah ne, shi ke badawa, ko ba haka ba ne? An san cewa a matsayinsa na shugaban kasa yana da iko ya dan sa wasu abubuwa dai a bukatansa ta biya, ko ba haka ba ne? Amma dai mulki na Allah ne. So idan ka duba duk wannan faɗe ne kawai da mutane suke faɗa. Kuma har yau dai inauguration na presidential campaign office na presidential campaign committee a Villa aka yi shi, na mata a Villa aka yi, duk su aka yi shi gaba ɗaya. Kuma kana ganin ai irin gudunmawa da ita wato uwar gidan shugaban kasa take badawa, wannan ya nuna cewa ai akwai Kyakkyawar alaka.
kyakkyawar alaka.
Ko shekaran jiya nan sai da dan Tinubu shi sheyi shi ma irin gwagwarman da yake yi na neman zaɓen nan suna nan a Daura wurin Buhari. So akwai wannan alaka, kawai dai faɗin shi mutane kawai sai kai na propaganda, ka sani a siyasa.
To bari mu dan numfa, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin dan siyasa kuma mamba a wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, wato a inuwar jam'iyyar APC, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na wannan shekara ta 2023, wato Honorable Baba Yahaya, wanda muke tattaunawa kuma akan irin yadda yanayin yaƙin neman zaɓe ke tafiya da kuma shin ko jam'iyyu za su iya bin ka'idojin a wato yin yaƙin neman zaɓe cikin lumana ko kuwa a'a. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ku dakace mu, ga munan dawowa ba da jimawa ba. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kafin tafiya hutun na rabin lokaci, kada ku sha'afa dai muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa Honorable Baba Yahaya, wanda kuma mamba ne a kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, na wannan shekara ta 2023, wanda kuma yake mana bayanai dalla-dalla yadda yake ganin jam'iyyar za ta iya kaiwa ga gaci. To Honorable, barkamu da dawa. To akwai yarjejeniya da aka yi a ƙarƙashin kwamitin Abdulsalami Abubakar wanda 'yan takara duka suka sanya hannu akan zama lafiya. To bisa ga duka alamu ana ganin kamar akwai masu ƙoƙarin su ya mutsa hazo su lalata wannan yarjejeniya. Wasu 'yan siyasa sun fara furta maganganu, ko a kwanakin bayan an ruwaito shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano yana cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun ci zaɓe. An ji Honorable Ado Doguwa yana cewa ko dai mutum ya zaɓi APC ko ya ci kaza kazansa da sauran irin waɗannan maganganu. An ga inda Atiku Abubakar ya je takara a Kaduna da Borno, duka aka ce an kai wa tawagar hari. Wannan kuma duk yawanci ana zargin kamar ku ne a jam'iyyar ku ta APC ba kwa so a yi wannan zaɓe cikin lumana. Ku da kuke cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe, ya kuke kallon wannan zarge-zarge?
To kai ma kamar da ka faɗa, ka ga zargi ne, amma idan ka duba zahirin gaskiya, a duka jam'iyyun da suke neman zaɓe a wannan takarar na shugaban ƙasa mai zuwa, ni ba na tunanin akwai wani jam'iyya wanda suka fi shiryawa kamar jam'iyyar APC. So ina zancen cewa ba a son yin Shiri na neman zaɓe da kuma cin zaɓe.
Shiri kamar ya?
Eh, ƙwarai kuwa, saboda idan ka duba kamar yadda na gaya maka, su APC tun da aka yi wannan presidential primary ba a samu wasu matsaloli ba da sauransu.
Kamar
duk waɗanda cece kuce da ake faɗa duka wasu ne, abu ne na in-house, kuma abu ne wanda da kamar da na yi maka bayani bai kai ga har a ce wai ba a son a ci zaɓe ba. Ana son a ci wannan zaɓen, ana buƙata a ci wannan zaɓen. Yawa, so sannan kuma idan ka duba, ba kamar wasu ba waɗanda su zahiri ma yanzu nan ta nuna cewa kawai su gaba ɗaya ba sa nan ba sa can. Abin da yasa na ce ba sa nan ba sa can, idan ka duba a kudancin Najeriya din ma yanzu nan ana maganan kamar PDP, wato Atiku Abubakar, shi dama can ya fi abin nan samun ƙuri'u da yawa ma a kudu fiye da ya samu a arewa, ko ba haka bane? To amma yanzu idan ka duba Yanzu haka ma wannan ƙuri'un kusan yawancinsu za su tafi wa wannan candidate ɗin na Labour Party, wato Peter Obi. Kaga wannan shi ma wani ƙalubale ne daban wanda mai zaman kansa. Sannan akwai matsalolin na cikin jam'iyya tsakanin shi da gwamnoni biyar, wato G5 governors.
Musamman South South.
Musamman kaga guda gwamnoni su ukun su ko hudun su ma daga can kudun ne. Kaga akwai na Rivers, akwai na Abia, akwai na Enugu, akwai na Benue, sai kuma Oyo.
Na Oyo, haka.
Kaga su biyar. To huɗu ma a kudu, ɗaya a arewa. So kaga kuma Oyo ma an cire shi ma saboda shi kaga ɓangaren South West ne ma.
Ga wani G1
Kuma bari in gaya maka, shi wannan zancen siyasa nan da ake ciki, su mutane na South West ba wai zancen ko naka naka ba, su suna za su duba ai irin ayyukan da wani mutum ya gudanar a baya, cancanta. Idan ka duba waɗannan masu takarar neman shugaban ƙasar nan gaba ɗayansu, idan ka duba cancanta, idan ake maganan cancanta na gaskiya, a ajiye wasu wai duk wasu harka ta adawa, a duba cancanta. Shi mutum wanda ya yi aiki, ya nuna duk wasu abubuwa da yawa da kake gani a ƙasan nan ko kuma ake maganan su a ƙasan nan yanzu nan a matsayin abubuwa na ci gaba, shi fa Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin mutanen da suka fara shi. Yanzu ana maganan wai kawo gwamnati kusa da mutane, abin da wasu suke cewa restructuring ko abin nan, so especially ma mutanen kudu. So idan ka duba, yana daga cikin abubuwan da ya kawo ma shi Bola Ahmed Tinubu matsala ma lokacin da yana gwamna, da ya creating local development areas. Shine har shugaban kasa a wannan lokacin, Olusegun Obasanjo, ya riƙe kuɗin Lagos ya ƙi ba da shi, ya ce sai ya kashe waɗannan abin nan. To har yau ɗin nan ba a kashe ba. Sunan kuma wannan ya buɗe sauran jihohi ido, sun bubbuɗe waɗannan abu ne. Yanzu haka ma sauran states suna yin wannan policy din yanzu na local government, tun da dai ba creating local government ba ta constitution, tun da dai a constitution muna ta 774 local government. Kaga ba local government ba ne, amma dai an rage, an kai gwamnati kusanci ga mutane, saboda wannan ma yakan kai abun nan development wa mutane, administration da sauransu.
To ai shi yasa wasu ke koka na rashin autonomy da, amma dai wataƙila
Yawa, so zan zo a wannan gaban yanzu nan. Kaga shi yanzu kamar yanzu nan su Karota da ake magana A Kano, ko wani Castella a Kaduna.
a Kano.
To waɗannan abubuwa su ne wani abubuwan da Tinubu shi ya fara kawo su a Lagos. Ya kawo single treasury account ɗin da ke ji, TSA da sauransu, duk shi ya fara kawo su a Lagos. Shi ne ya fara kawo tunanin improving internal revenue na jiha, wanda ya buɗe wa gwamnoni da yawa idanu akan cewa akwai hanyoyi da yawa wanda za a samu kuɗi a raya ƙasa da kuma ba wa mutane irin gwamnatin da suke buƙata, ko ba gane ba? So idan ka duba wani abubuwa ne wanda ya yi su. Sannan ana maganan cewa ma na raya ƙasa da sauransu, ko wani harkan shi wato karatu da sauransu, ya nuna hazakansa wurin ba da wa excellent, irin dai masu ƙwazo sosai a harkan karatu, ya ba su dama ma har ya ba su dama su zauna a kujerarsa na gwamna na rana ɗaya. So wannan abu ne wanda yake duk mun san wannan abubuwan tun muna abin nan kurjiya da sauransu, ko ba gane ba? So wannan abubuwan ne wanda shi ya yi su, an san su. So idan ka duba cancanta, zahirin gaskiya, a aje duk wasu abubuwa, zancen wani adawa, cancanta kam kaga wanda ba wanda ya kai shi, ko ba gane ba? So na biyu kuma, idan ka duba irin mutanen da suke yake tare da su, mutane ne wanda sun yi an gani su ma, kamar yadda shi ma an yi an gani. Kashim Shettima, kowa ya san irin rawan da ya taka a matsayinsa lokacin da yake gwamnan Borno. A lokacin ne ake Boko Haram, a lokacin ne aka samu matsaloli da yawa, amma kuma bai hana shi aikin da ya kamata ba, ko ba gane ba?
bai hana shi
Bai bar garin ba, bai hana shi abin da sauransu. Har yau aka ci gaba da wannan tsarin a Borno, gashi an samu gwamna Zulum ya ci gaba daga inda shi ya tsaya. So idan ka duba kuma ga su irin su El Rufai da sauransu. So kaga wannan ya nuna cewa su APC ma sun fi shiryawa ma wannan zaɓen, su so suke ma a yi shi, ko ba gane ba? Sai dai su shi yanzu nan kaga a Chatham House idan kai magana, shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi magana akan INEC. To kaga shi magana na INEC da suke maganan cewa za a kawo wasu tsaruka, especially na na'ura a harkan zaɓe, ƙirga ƙuri'u da sauransu.
zaɓe,
Kowa ya sani, ko kuma dai idan ma ba a sani ba, ni abin da na fi fahimta, na ga cewa shi harka na na'ura harka ne da yake kunshe da manipulation.
Akwai cuwa-cuwa sosai.
Garbage in, garbage out.
To.
Duk wani abu na'ura da ka sani, dan adam ne yake controlling ɗinsa. Ko robot da ake cewa wai robotics da sauransu, ai programming ɗinsa ake yi.
Amma kuma yana fin ƙarfinka lokacin da ka ƙare programming ɗin.
A ina baya fin ƙarfi, saboda ai da shi yasa nake gaya maka ai.
Sai dai in za ka lalata shi ne.
A to ai ko lalatawan ma sai da iyawa. Ko ba gane ba? Sun duk wanda bai hada Abubakar lalatawa ko kuma sai dai ya fafasa, amma dai wai abu ya tsari na lalata ko kuma a kunce wani abun nan saboda kai ka hada shi. So abin da ake magana kuma sannan security, cyber security, kaga tun da abu ne na internet, akwai hanyoyi da yawa Da za a bi a shiga wanda kowa ya sani.
Da za a bi a shiga.
So dan an ce wai an tura results through online ko kuma baya nunin cewa wai wannan result din is 100% correct. Saboda ai ba a riga da an tantance an gane ba. So duk yadda aka yi su, dole abu ne wanda sai an yi amfani da wannan manual din still, saboda za a zo a comparing record, ko ba gane ba?
Amma dai ya fi a bar takardun ƙuri'u ana jihar ana sata akwati.
Ai ko a America da kake ake ji ana magana, lokacin da Trump ya ci zaɓe a America, ai kowa ya ji zancen da aka yi, aka cewa ai hacking server, waye waye, Russia, waye waye.
a baya ai.
So ka gani, shi yasa ka ga wannan dan takarar nan na yanzu nan shi ma na PDP, Atiku Abubakar, bayan zaɓe na 2019 ya dinga kuka, ai shi server, ai shi server, ai shi server. Allah kaɗai ya sa abin da suka shirya wa server ɗin nan. Ko ba ka zani ba, lokacin suna ta cewa ai su sun ci zaɓe a server INEC, sun ci zaɓe a server na INEC, a yi amfani da cyber result.
Amma wasu na ganin cewa a 2019 Atiku ne ya lashe zaɓe, aka murɗe masa zaɓe.
Ai ba gani ba, me zahiri ta nuna?
A wa'adin shugaban ƙasa
Wannan ba wai tunani ne na mutum ba, zahiri ake dubawa. To zahiri ya nuna cewa bai ci zaɓe ba, to me kuma ake buƙata? Kuma bai ci zaɓe ba, ba na ai ko shi yanzu nan ma wasu wurare da ya faɗa, yana faɗa da bakin shi, saboda ya yi na ga an nuna ya yi wani meeting da wasu mutane da ta masana'antan su creative industry, har yake cewa ai shi dama he has been their friend, amma dai shi ya ga cewa ko a 2019 ba su yi shi ba, ba su zaɓe shi ba. To kaga shi ma ya faɗa da bakinsa, ya san cewa bai ci zaɓe ba, ko ba gane ba? So duk waɗannan kawai faɗa ce. Shi ne nake gaya maka wai su server result, server result, server result. Kuma idan ka duba ana maganan yanzu ana maganan BVAS, a lokacin ana maganan Card reader.
Card reader.
Shi card reader tsarinsa ba wani harka na transmission na result.
A babu, zai tantance dai mai kafa.
Kawai dai Accreditation. So amma kuma shi card reader din still shi aka amfani da shi a 2019, amma kaje yana ta cewa wai shi ai server, server, server. Su suka dai suka san abin da suka yi wa server. INEC ta ce ita ba ta da kowane result a server.
To amma in za a yi irin wannan zargin fa wanda yake kan gwamnati koyaushe shi, idan na je PDP ta yi zargi, har da LP ma na Peter Obi, sun ce akwai yiwuwar Tinubu ya shirya ya shiga INEC, ya shiga 'yan sanda da soja domin a samu biyan buƙata.
Idan suna wannan zancen, ya nuna cewa su ma ɗin sun san da wannan shirin kuma kenan ana yin hakan ɗin, ko ba haka ba ne? So sai su kawo mana evidence na yiwuwan hakan ɗin, tun da kila su sun yi ma a 2019 hakan ɗin, amma abin bai yiwu ba, saboda ai ka san shi ma dan Labour Party din ai 2019 shine mataimakin Atiku Abubakar.
Atiku, Duk bakin su ɗaya ne.
So duk harkar Bakin su ɗaya ne, ka gane? Su ma sun san ana yin hakan ne, kuma sun yi yunkurin yin hakan, bai yiwu ba.
To yanzu mu kalle ku ku membobi a wannan kwamiti, har ma da shugabanni daga arewa, ta ina kuke jin cewa za ku tallata, tunda kun ma fara, har ɗan arewa a lungu da saƙo na ƙauyukanmu na arewa ya yarda ya bar Atiku ko Kwankwaso ya jefawa Bola Ahmed Tinubu?
Idan ka
In muna maganan wato tunanin mutane.
To kana ganin kana maganan cewa shi a matsayinsa da ɗan Najeriya, me zai sa ya nuna cewa yana yin ɗan takara? Kaga akwai matakai daban-daban. Wasu suna magana wai arewa Wasu zaka ji suna maganan yanki, wasu zaka ji suna maganan addini, maganan yare da sauransu.
To Batun addinin ma ya shiga ciki, amma kila in lokaci ya ba mu dama.
So wannan kuma wani abu ne wanda su dama 'yan siyasa su suke rada waɗannan abubuwan a zukatan mutane saboda cimma burinsu. Amma kuma mutane su suna da iko su ma akan tunaninsu, su gane cewa ai shi yare ko addini ko abin nan shi Ko yanki, shi ba shi yake nuna cewa mulki zai yi kyau ko kuma mutum ya cancanta ba, ko ba haka ba?
ko yanki. Haka ne.
So shi tsarin zaɓe, za ka duba wanda ya fi cancanta a tunaninka.
Gaskiya ne.
Ba wai kana tunanin kila wani abu addinin shi ko wani abu da zai sa shi cancanta. Abin da dai kai kake tunanin cewa ya fi cancanta, duba da irin abubuwan da suka yi a baya, ko ba haka bane? Wannan shi zai baka daman ka ce wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, ka in aka bashi dama zai ƙara yin kaza, zai ƙara yin kaza. So ina tunanin wannan din shi ya kamata ya zamanto cewa abin da mutane, al'umma za su kula da shi, su tunanin sa, ba wai ana cewa wai ko wannan dan yanki na ba ne ko wannan waye waye. So idan ana magana wai yadda za a wayar da mutane da kai, yanzu haka ma a nan Abuja, insha Allahu ranar Asabar mai zuwa akwai wato road work wanda muka shirya, wadda ita Minister of State FCT za take jagoranta, ta shirya wato Abuja Stand Still. Eh, ranar ne za a zo a gani. Na ji an ce wasu wai sun zo an yi rally Abuja. Wallahi abin yake bani mamaki, saboda ni a ranar kuma na dan zagaya dai a cikin garin Abuja nan, wallahi ban ji labarin komai ba, wai dai a bidiyo
To ba propaganda din bane na A wai ba propaganda bane na
Ban sani ba ko kai kana da labari. Amma dai daga baya dai muka zo muka gani aka ce, kamar yadda na gaya maka, su har yan boya boya ma suke yi su ga junansu, su ɓoye wa junansu. Eh, a to ga kowa can a Benue ya ɓoye ya ki.
Amma me zai bambanta wannan din da nasu? Saboda yanzu kana
Eh, to kana magana yanzu abin da zai bambanta mu yanzu zaka tsaya ka duba kai ma ka gani, saboda ba wai sai na gaya maka ga yadda zai kasance ba, kai ka ga yadda wancan ya kasance.
Sai a jira kuma
kuma ga sai ka jira ka ga yadda wannan zai kasance, tunda ka ji an ce Abuja ta stand still.
Eh, to amma matsalar karamar minista.
kuma wannan jagorancin Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, Karamar minista Abuja, wanda ni na san cewa kai ma dai kana ganin irin hazaka da ƙoƙarin da take da shi a neman yaƙin zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Har ma na Buhari da ta yi.
Yawa, da Buhari a baya wanda ta yi, ko kuma kasanta da wannan, tana ita ce mace ce ta jama'a. Tsarin rayuwanta wanda ni na sani, tana mu'amala da mutane, ba ta duba da ko kai waye ko kai waye. Akwai mutane da yawa waɗanda matan nan take mu'amala da su wanda ba kowa ya sani ba. Wani ma ɗan sharan gida ne, wani tela ne, wani ɗan security ne, wani ɗan kasuwa ne. Mutane daban-daban.
Ba ta kyaman
Ba ta kyaman kowa da kowa. Kullum a kullum idan ka je gidanta za ka ga mutane ne from all walks of life across world. So ita mace ce mai al'umma mai jama'a.
Eh, amma in kana maganar Abuja, in ba yanzu ba da aka samu wani yanayi da ƙananan hukumomi nan guda shida aka raba PDP uku, APC uku. A da duka Abuja ta adawa ce. Adawa ce take kafa gwamnati a Abuja. Cikin waɗannan 'yan PDP da Labour wanda za a ce yanzu akwai mutanen Obi da yawa da suke, har za ku tara mutanen da sai dai daga jihar Kogi wataƙila za ta kawo.
Ai ba wai jihar Kogi ba. Idan ka duba ita tarihin ta ma a Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, kusan tarihin siyasanta a nan Abuja ta fara shi. Eh, saboda ai a nan Abuja ta yi SA na chairman a Gwagwalada Area Council, ta yi contesting House of Representative da Abuja South. Eh, so ta yi deputy, ta yi vice chairman na ANPP, ta yi national woman leader na ANPP, kuma ita ce ta yi farko, mace ta farko national woman leader na APC, jam'iyyar APC da aka kafa shi.
Na farko.
Yawa, so kuma ga ta yanzu ita ce minista, ƙaramin minista na Abuja. So kaga kuma a tsarin mulkin ma, a abin nan tsarin gwamnati, ita ƙarƙashin wannan local government din da kake magana, a ƙarƙashin huruminta suke. So kaga ita ce kuma mace tana da jama'a. Idan ka duba yanzu nan kai la'akari, tana da wani ana cewa Team Ramatu. Team Ramatu, ina tunanin kai ma ka taba jin wannan sunan ko kuma ka ga wani abu makamancin haka. To tana da mutane a ko kusan kowane community, saboda ita na kowa ne. Mata masu manoma da sauransu, duk kana ganin abubuwan da take yi, tana tallafa musu da kayan noma da sauransu. Akwai irin cooperative haka na mata, har da matasa almajirai, Da masu bara, ko ba gane ba, an koya musu yin takalma, an koya musu fenti, an koya musu sauran dai ayyuka dai, yin takalma na hannu haka dai.
Na hannu.
Da yawa suna nan abubuwa da take yi wa al'umma. So wannan jama'a sun san cewa ita ce mace tana da soyayyarsu a zuciyanta. So dole ne idan ta ce a zo ga tafiya za a yi, dole mutane za su ce sun san cewa eh, tunda ita ce jagora a wannan tafiya, insha Allah ba za ta bar su a baya ba. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa ka zo ranar Asabar, ka zo ka ga abin da zai faru a Abuja.
To mu To mu kalli makomar matasa a wannan zaɓe na 2023 wanda kake fatan Bola Ahmed Tinubu ya zo a matsayin shugaban ƙasa.
Ba yadda wasu suka yi ba, ba labari.
Yaya kake ganin alƙawuran da aka yi wa matasa, ciki har da irin ku da kuke cikin musamman wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe?
To, na farko kaga shi a tsarin mulki yana zuwa da sabon salo ko kuma salo ne daban-daban. Idan ka duba shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a wani interview da aka yi masa, mutane na cewa wai me yake ganin cewa abin da ya sa za a zaɓi APC, ganin cewa ai party tana gwamnati na kusan shekaru 7 zuwa 8, kuma gashi fatin su ɗaya da Buhari, kuma mutane ana cewa ana kalubalantar gwamnatin cewa a nuna abin da aka yi. Sai ce ai shi daban ne. Yana nuna cewa shi yana da salonsa na gwamnatinsa da yanayin abubuwan da yake yayi, tsarin yadda yake yin abubuwansa. So shi Bola Ahmed Tinubu, idan ka duba, kamar yadda na yi maka bayani a baya, shi mutum ne wanda aka san shi da tafiya da jama'a da mutane da gina mutane. Idan ka duba a siyasan ƙasar nan yanzu nan na cikin a ce ma daga shekaru 20 a baya da suka wuce, wani dan taliki ne mutum ɗaya wanda kake ganin mutane wanda suka taso a ƙarƙashinsa suka kai wasu matakai wanda su ma sun haɓaka ko kuma sun ƙara girma da sauransu? Ai ina tunanin babu irin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ko ba haka ba ne? Wasu soyayyan jama'a suke da shi, wasu kuma soyayyan jama'a.
Haka ne.
Ko ba gane ba? Shi Allah ya yi shi yana da son mutane kuma yana gina mutane. Bai baya tunanin ko daga ina ka fito ko kai waye, in dai kana da abin da yake buƙata a matsayin abin da zai kawo ci gaba ga gwamnati, to zai yi aiki da kai. Ko ba haka ba ne? Ko da dai gwamna a Lagos, ko a gani ya ɗauko Ibo dan daga South East ya bashi appointment. Wasu akwai wani ma yanzu nan shi wannan, ya sunan shi, Gambo Manzo. Ban sani ba ko ka san Gambo Manzo.
Abokina ne.
Ka san ai ya kansala a Lagos.
Yayi.
Ko ba haka ba ne? So kaga shi ya kawo tsarin da ya gina Lagos, ya nuna cewa ba wani bambanci, kowa na iya zuwa ya yi rayuwarsa yadda yake so, har ya a siyasa ma, a komai da komai.
Mutum daga jihar Gombe ya je Ko shi Faleke daga jihar Kogi.
Yawwa, daga jihar Kogi.
Ya zo ɗaya ɗan majalisa.
So akwai mutane su Lai Muhammad daga jihar Kwara, ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Ga su Joe Igbokwe, ga wasu abin nan da aka ya kai su. So kaga baya kyaman mutane. So kuma ana maganan cewa wai gina matasa. Idan ka duba ko a wannan gwamnatin Buhari nan da za take wucewa, za ka ga cewa duk tarihin Najeriya ba a taɓa samun wani gwamnati wanda suka kawo tallafi wa al'umma har ya kai ga matakin da ɗan ƙasa kawai zai ɗauki wayarsa ya buƙaci kuɗi daga gwamnati, kawai ya sa kan namba ɗinsa ya ga alert.
Kuma a tura masa.
Kuma a tura masa, ya amfani da kuɗin nan ya yi jari da sauransu. Ba taɓa yi ba sai a wannan gwamnatin. Kuma akasarin mutanen da suka samu wannan tallafin da yawa, kashi sama da kashi 80 ma matasa ne. So kaga wannan shi ma wani shimfiɗa ne wanda wannan gwamnatin ta yi. Shi kuma Ahmed Bola Tinubu, idan ka duba tarihi ma, shi ainihinsa social investment program ne wanda duk shi ne ya kawo waɗannan tsarikan. To kusan ya fara irinsa a Lagos.
Shi ya fara irinsa a Lagos.
Kuma duk mutanensa ne suke kawo waɗannan ideas ɗin. Kamar lokacin da aka kawo, lokacin da aka setting committee na abin nan, wannan gwamnatin da take wucewa, ai idan ka duba akwai wannan former tsohon gwamna na Ekiti State.
Na economic team.
Ai ko shi ma lokacin da yake gwamna na Ekiti State, bayan ya sauka ya dan aiki da Tinubu, ya samu wasu abin nan karuwa dai a iliminsa da sauransu, aikin da ya yi da Tinubu, ya zo ya zama gwamnan Ekiti. Shi ya fara ai a lokacin da ya gwamna ya yi shi ma ai waɗannan abun Da ake yi a social investment, ya ba da 5,000, ya ba da wani N-Power da sauransu. Yauwa, so tsari ne wanda suna nan a ƙasa dama. Sannan kuma idan ka duba, akwai educational grant wanda ya ce zai kawo yanzu nan, wanda zai tallafa wa matasa 'yan jami'a, ko ba gane ba, educational loan.
To, ka koro bayanai, lokaci ya mana halin, sai dai wani lokaci ka sake dawowa kuma mu sake duba waɗansu ɓangarori duka dai a yabon wannan gwani naka da kake fatan ya lashe kujera. Muna godiya da wannan gudumawa ƙwarai. To, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tare da ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓe na Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC a 2023, wato Honorable Baba Yahaya, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji. To, a madadin shi bakon namu da kuma ma'aikatan, musamman Suleiman Hassan, shugaban masu kamarori na wannan zaure, da kuma Mr. Idris da kuma Moshud Sadiq wanda suka sada ni da ku a cikin wannan yammaci, ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya, mu haɗu a gobe a wannan lokaci domin jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Ma'asalam.